Fetur ɗin dukkansu da hannunsu a badakalar. Kai ka san wannan badakalar an fara ta tun ranar farko da Obasanjo ya rusa hukumar man fetur? Ka tuna lokacin Abacha, lokacin da aka sa wata hukuma, aka sa mata PTF, wato hukumar da ke tattara rarar riba ta man fetur. Me ya faru? Ana siyan man fetur misali ₦50, sai aka ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri, ₦55. Wannan naira biyar biyar ɗin riba ce za a rinka tarawa, ana yi muku titi, ana yi muku makarantu, ana yi muku kaza. Duk badakalar da za a ce Abacha ya yi da shi da Buhari shi, amma dai an gani a ƙasa ko ba a gani ba? An gani. Da Obasanjo zo sai ya rusa hukumar. Da ya rusa hukumar, an cire muku naira biyar biyar ɗin? To ina wannan biyar biyar ɗin? Tun daga nan ta fara. Idan aka ce za a yi gyara akan hukumar man fetur kaɗai, sai an ciyo kwalar Obasanjo. Ku gaya mana, da gaske ake so ƙasar ta gyaru? Da gaske ake so ƙasar ta zauna lafiya? Ba da gaske ba ne. Zan faɗa muku abin da yake gaskiyar gaskiya ne. Kun yadda za ku yi aiki da shi? Sai ce sun yadda. Bayan ya koma kwana.